من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يومنا مسافر ثلاثة 29 ga watan Rabi'u Thani, shekara ta 1442 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya daidai da 15 ga watan Disamba, shekara ta 2020 daidai bayan haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Muna cikin littafin Sunan Tirmidhi, muna cikin kuma abawabu tahara. Za mu tashi babi na 64, shine babul wudu'i min alqai'i war ru'afi, babin yin alwala, sake alwala, ko hukuncin yin alwala, sake alwala, min alqai'i, sababin yin amai, war ru'afi, da haɓo, ar-ru'af haɓo. Malam yake cewa abin da ake nufi da alqai'u bi fatahil qafi, da fatahanta qafi, kace alqai'u masdarun, masdari ne na qa'a, an gane? Qa'a min babin kuma ba'a, sai ka ce yaqi'u kenan, tunda min babin ba'a yabi'u, an gane? Tunda min babin ba'a ne, zai zamo ba'a yabi'u, qa'a yayi amai kenan, sai ka ce yaqi'u yana amai, sai ya zamo qay'an shine masdarin. Saboda haka alqai'u nan masdari ne, ko ka ce suna ne. Ai ma'ana qa'ar rajulu ma qakalahu qai'a, mutum ya amayar da abin da ya ci, an gane? Duk ya amayo da shi, shine ma'ana idza qazafa ma fi badanihi min da'ami, idan ya wurgo, an gane? Idan ya wurgo da duk abin da yake cikin sa na abinci, sai a ce wani yayi amai. Ka ji asalin kalmar. War ru'afu, shi ko ma'anar ru'afu shi ma bi dhammir ra'i, da yi wa ra'in nan rufa'a, ka ce ar-ru'afu. Ar-ru'afu huwa damu al-kharij min al-anfi, shine jinin da yake fitowa daga hanci, shi muke ce mar haɓo da Hausa. Jinin da yake fitowa daga hanci shine haɓo, haɓo kenan. Shi ma zaka ce ra'afa, ra'afan, an gane? Min babai, daga babi biyu aka ɗauko su, an gane? Shine qatala wa nafa'a. Duk wannan karatun za ka koye shi idan Allah ya kaddara za ka zo din, za ku yi shi a wannan littafin, shine Albidaya fi ilmi sarfi. Yana da muhimmanci idan Allah ya kaddara ka zo, an gane? Tunda bawan Allah ne ya ce zai zo, ka samu littafin nan ka siya. Wannan da shi za a fara na hau, don da shi ake farawa a kasari. Idan an gama sai a yi wannan. Waɗannan idan ka ɗan same su daidai gurgudu, ka haddace su, ka kiyaye su, in Allah da duk nahun da za a koya ma nan gaba mai sauƙi ne. Za ga nan da nan, saboda ka samu background da ake cewa shine bidaya, ana ganewa? To in Allah da duk abin da za a koya ma, kai da kanka ma za ka iya faɗaɗa karatun, ka samu littafan nahun, saboda kana da ainihin tushe. To duk abin da za a koya ma nan gaba za ka sani. Da a nan za ka koyi waɗannan, ka ji an ce wannan fi'ili ina da babi biyu, ko dai babin ƙatala wa nafa'a, an gane? Shine ka ce ƙatala ya ƙatulu, kaga ka ce ra'afa, ya ka ce ya ra'ufu, kaga min babin ƙatala kenan. Ko kuma min babin nafa'a, nafa'a sai ka ce yanfa'u, shine ra'afa, sai ka ce ya ra'afu, da ya halatta. Wato kenan yanzu ba za ka yi kuskure ba in aka ji Balarabe, in Balarabe ya je ka ce ra'afa ya ra'ufu, ba zai ce kai laifi ba, ka ce ai da muna iya faɗi min babin katala kenan. In ga ce ra'afa ya ra'afu, saboda me? Anan kuma an bisa ga ce min babin nafa'a. Akasari duk fi'ilin da muka samu tsakiyarsa yana da harafi na halku, halku, harafi na maƙogwaro, irin su ainun kenan, irin su ha'un ko mara ɗigo, irin su ha'un ɗin mai ɗigo, irin su ha babba, duk ba maƙogwaro ake faɗansu ba, an gane? To duk fi'ilin na jin guda shida ne, haka ne ko? An fataha ƙarshen sa me? Ba ha'un ba ne, an gane? To duk inda irin wannan ne, to harafin tsakiya fataha ake mara. Kamar yanzu na ce ma fataha, sai ka ce ya ta ta ta, saboda ina da hadisai mawdu'ai wajen guda 40 a ciki da wani abu, an gane? Amma a Nasa'i babu hadisi mawdu'i ko da. Sai yasa in ka ce Buhari, sai ka ce Muslim, sai ka ce Nasa'i, wannan ya zama ɗalibin hadisi ne kai. Amma ba ɗalibin hadisi ba, yanzu in zai jero maka kutubu sai ce Ibn Majah, Ibn Tirmidhi, Nasa'i, Abu Dauda, sai ya ce Sahihul Buhari, Muslim, sai ya ce Sahihul Buhari ma a ƙarshe wai. An gane ko? To kaga ba shi da alamar bai je makarantar hadisi ba. Da Allah ana ganewa, idan ka je makarantar hadisi, littattafan nan kutubu sittin nan Buhari ake fara ambato.
Sannan Muslim, sai wa? Ya ce Nasa'i. Saboda Nasa'i ba shi da maudu'i ko da ba hadisi na maudu'i ko da a ciki. Sai Abu Dauda yana da maudu'i ƙwaya ɗaya. Sai Turmuzi akwai maudu'ai sun kai 17. Duk inda muka zo za mu faɗe su in Allah ya yarda. Da Allah ana ganewa da kyau ko? Wanda an ce maudu'i, makaryaci ne ya kirkiro shi ya raba shi ga Annabi, shine hadisi maudu'i. Idan ka taho, an gane, Ibn Majah, to shi wajen 40 ne mala da wani abu. To kaga a daraja sai yasa suka kai shi ƙarshe. Shi ya tattaro mawdu'ai da dama da zaifai da dama, duk akwai su a ciki. Shi ma an dare da lafiya wata ran za mu yi shi. Min dariqi Isma'ila, ta hanyar Isma'ilu bin Ayyashin, an ibn Jurayjin, an ibn Abi Mulaikata, ana Aishata, daga sayyida Aisha, qalat, tace qala Rasulullah, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, man asabahu qai'un, wanda amai ya samar, aw ru'afun, ko haɓo, aw qalasun, ko magwas. Qalasun magwas kenan, ba shi ne wani abu da yake tasowa ba, wani abinci wani sa'in yana zuwa ma har me, yana zuwa har baki, ka je ka zubar, wani kuma kazamin ya haɗe, an gane, shi ake cewa magwas. Ya ce au mazayun, ko kuma mazi ya same shi, falyansarif, ya juya, falyatawadda, ya je ya alwala, summa liyabani, sannan ya yi gini, ala salatihi, akan sallarsa, wa huwa fi zalika, duk wannan abubuwa da ake ma magana, la ya takallamu, kada ya magana, wai idan yana sallama. Da wannan hadisin malaman fiqh suka kafa hujja, in yana sallah sai haƙo ya zo masa, sai ya haka, sai ya fice. To in ka fice a ka'ida, tunda hadisin bai inganta ba, ka je ka wanke, ka dawo ka ci gaba da sallah. Amma a nan sai suka kafa hujja da wannan hadisin, tunda ba ya ce ka je ka alwala ba, to sai ka wanke, sai ka yi alwala, sai ka dawo, sai ka dora inda ka taras, ba matsala. Ana ganewa da kyau? Da wannan hadisi suka kafa hujja. Malai ya ce wa huwa hadisun da'ifun, hadisi ne rarrauna, li'annahu min ruwayati Isma'il bin Ayyashin, domin ruwaya ce ta Isma'il dan Ayyashin, an ibn Jurayjin, daga Ibn Jurayjin, wa ruwayati Isma'ilu, ita kuma ruwayar Isma'il, an gaira ahli baladihi, in dai ba daga yan garinsa ya rawaito ba, da ya rawaito ne daga wasu gari, da'ifatun, ka kiyaye, duk da'ifa ce. To ita ce ana wannan faɗe kenan. Sai ya ce gashi nan wa ha, sai da ya jero akalla guda tara. A cikin ruwayoyin akwai da'ifai, a cikin ruwayoyin akwai mawdu'ai wanda ƙarya ce ma aka yi aka jingina ta ga Annabi. Malai ce dukkan su hadisan nan gaba ɗayan su ta bayyana, ya bayyana, anna ahadisa wudu'i, hadisan yin alwala, min ru'afi, daga haɓo, la yasbutu minha shay'un, babu wani ƙwaya ɗaya da ya tabbata ya inganta. Fatanabba, dan haka waye ka fahimci haka. To tunda haka ne, yanzu mun gama da shi. Ina fata an gane. Za mu shiga hadisin me? Za mu shiga kuma hadisin alqai'u, amai. Ana ganewa? Shine wanda Imamu Tirmidhi ya kawo hadisin haɓo. Haɓo baya warware alwala kenan. Babu wani hadisi ƙwaya ɗaya da aka samu da za a iya kafa hujja da shi, ko ƙwaya ɗaya da zai iya ɗagawa, ko in an tattara su gaba ɗaya su haɗu su ba da inganci, babu. Dan da akwai, da malaman sun haɗa sun inganta su ɗin. An gane? Dan haka ya tashi daga aiki. An gane? Imamu Tirmidhi bai kawo ba, amma malamin nan ya kawo mana, ya ce gaba ɗaya babu. Dan haka idan kai haɓo, hukuncinsa kawai ka wanke ka ci gaba da alwalanka, dan wata in ka bashi ka ci gaba da sallah zai ɗigan ma, ya ɓata ma riga, ya ɓata ma kaya. Dan Allah ana ganewa? Sai ka fita ka je ka wanke, an gane, sai ka dawo ka ci gaba da sallarka. Ga hadisin alaqai wa amai. Haddasana Abu Ubaidata bin Abi Safari, wa huwa Ahmad bin Abdullah al-Hamadani, shi ake kira da wa Ishaq bin Mansurin, da Ishaq dan Mansurin, guda biyu kenan, malaman nasu guda biyu kenan ko, da Abu Ubaida da wa kuma? Da Ishaq bin Mansurin. Qala Abu Ubaida, shi Abu Ubaida ya ce haddasana, wa qala Ishaq, babban malami na Ishaq shi kuma ya ce akhbarana Abdus Samad bin Abdul Warisi. Abu Ubaida ya ce haddasana Abdus Samad bin Abdul Warisi, shi kuma Ishaq ya ce akhbarana Abdus Samad bin Abdul Warisi. Mai hikima Imam Tirmidhi kenan, yana da nazarin akwai bambancin tsakanin haddasana da akhbarana kenan. In ba ka ba, dan me zai ƙoƙarin tantance mana? Malamin sa Abu Ubaida shi ce musu yayi haddasana, malamin sa Ishaqu shi kuma ce musu yayi akhbarana. Malam, in ba bambanci, me isa babban malamin nan namu zai ƙoƙarin tantancewa? Yana ganin da bambanci.
Kamar yadda mafi yawan malaman hadisi suna ganin akwai bambanci tsakanin haddasana da me da akhbarana. Sai isa Imamu Suyuti ma ya tattauna wannan masala a cikin Alfiyatul Asar, a cikin alfiyarsa, cewa haddasana suka ce idan kuka je kuka ɗau karatu kamar mu da yawa ɗin nan, ka je ka ɗau karatu a gaban malam, an gane, amma malam ne ya karanto karatun kowa ya ji, to shine in ka tashi ba da hadisin da ka ji daga malamin naka sai ka ce haddasana. Da Allah yanzu kun gane? Kunzumin jama'a, kamar yadda muka haɗin nan ba saurara kuke ba, kuke ji daga gare ni, to idan kuka je kai ma za ka bayar da hadisin sai ka ce haddasana, kai ma ka ce Abu Bakrin bin Salisin Abu Abdul Ghaffar. Dan Allah ana ganewa? Saboda muna da yawa, an gane, ni nake karantawa kake ji. Idan ka ce akhbarana, wani ne yake karantawa ka je ka zauna kana ji. Da Allah kun gane bambanci? Ƙari'an ne, wani ne mai karatu ala gairihi ne, waninsa ne, sai ya zo yana karantawa, malamin yana ƙarin bayani. Dan Allah ana ganewa? Malamin yana jawabi, yana karantawa, haka ake. Dan hanya karatu daban-daban ce. Akwai inda malamin ne yake ja ko yana fassarawa, kamar yanzu ni nake ja ina fassarawa. Akwai in kana zuwa makarantu, an gane, na soraye, sai ka ji wani ne yake ja, malamin yana fassarawa. Dan Allah ana ganewa? Duk ana yi, an kewaye. Mafi yawan karatun soro ma haka ake yi, an gane. Sai ka je da littafin ka ajiye, in wani ya zo yana karantawa kai ma sai ka buɗa, in ma ba karatunka ba ne, an gane, kai za ka sa alama a karatunka. Haka ake a karatun soro. In wani ya zo akwai mai karantawa yana kusa da malami, shi ma sai ka ce ina za ka tashi, sai ya ce waje kaza zai tashi, sai ya karanto, malamin yana fassarawa, sai ka ce akhbarana. Dan Allah kun gane bambancin? Allah ya ƙara ganar da mu. Eh, an gane ko? To shine a nan, tunda shi ma Imamu Tirmizi yana ganin akwai bambanci, sai yasa sai ya ce malamin mu Abu Ubaida cewa yi haddasana, malami na Ishaqu ce mana akhbarana. To duk malamin hadisi kuma ya gane shi lokacin da yake ba da hadisin, kai ma yanzu ga hina wayar da kai, ko ba haka ba ne? Kai ma ka gane, za ka yi ta jin su wata ran ce haddasana, wani kuma tun daga farkon isnadin zai ta ce akhbarana akhbarana. Ka fahimci abin da ake nufi tun daga farkon isnadin haddasana, sannan daga baya ka ji kuma ya soko da cewa akhbarana. Malam da bambanci, wasu kuma suna cewa ba bambanci. Akwai malaman hadisan da suka ce duk babanci, amma Imamu Tirmizi da shi da Imamu Muslim suna daga cikin, da wasu daga cikin malaman hadisi suna daga cikin wanda suna ganin da bambanci, yasa sukan bambance mana irin waɗannan abubuwan, kamar yadda a nan wajen haka yi. Kala ya ce shi Abdussamad bin Abdulwaris kenan, haddasani abi an Husayn al-Muallimi an Yahya bin Abi Kathirin qala حدثني عبد الرحمن بن عمرو الأوزاعي عن يعيش بن الوليد المخزومي عن أبيه عن معدان بن أبي طلحة، شيني تابعين، حديث ne daga tabi'i an tabi'i, عن معدان بن أبي طلحة عن أبي الدرداء، ga sahabin malam isnadi ne rijalinsa shi ma nan an ce guda 11 ne. Ana kiran irin wannan isnadin nazili, yayi ƙasa da yawa, ko ba haka ba ne? Yayi ƙasa da yawa a ce mutum wajen guda 10, an gane, karoto daga wajensu ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, har izuwa kan tabi'in, har izuwa kan sahabin. Saɓanin da zaka ji wani sa'in mutum huɗu ne, wani sa'in mutum biyar, wani sa'in mutum bakwai, ai duk ana haka. Amma dai inda ka ji an ce mutum 11, nazili ne, yayi ƙasa da yawa. Ma'adani bin Abi Talha shi ya rawaito daga Abi Darda'i. Abu Darda'i ya ce anna Rasulallah, haƙiƙa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qa'a, yayi amai, ga mahallin karatun. Fa fadara, sai yayi me? Sai ya karya azuminsa, sai ya ci abinci, wato yana azumi kenan. Fatawadda, sai kuma ya alwala. Falaqitu Saubana, ni Abu Darda ya ce sai na gamu da Saubanu, bararren bawan Annabi ne, an gane, Annabi ne ya siye shi ya yanta shi, fi masjidi Dimashqa, a masallacin Dimashqa, Siriya kenan, ita ce capital ɗinsu ma, an gane da kyau ko? Dimashqa, an gane, Siriya, a Siriya take. Fa zakartu zalika lahu, sai na ambata mar, na ce kaji, an gane, kaji cewa ainihin Ma'adani fa yake cewa kaji abin da da Abu Darda'u ya ban labari, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi amai, sababin yin aman nan ya ainihin ci abinci, azumi da yana azumi amma sai ya karya ya ci abinci, fata wadda kuma ya yi alwala, Sai me? Faƙala, sai Saubani ya ce sadaka, ya yi gaskiya Abu Dardai, Abu Dardai ya yi gaskiya. Ana sababtu lahu wudu'ahu, ne na rinka zubawa Annabi sallallahu alaihi wasallama buta ɗin, butar ma ta alwala a gabana aka yi wannan. Yanzu wanda suka rawaito mana hadisan nan sahabai nawa kenan? Sahabi biyu. Tunda Abu Darda'i ya faɗa, Saubani ya ƙara tabbatarwa. Saubanu maula Rasulullah, bararren bawan Annabi ne, ya ce to kai tabbas haka aka yi, ni ne ma garanti, ni na zubawa Annabi ruwan alwalar da ya alwala. Wannan hadisi me yake nuna mana kenan? An gane me yake nuna mana? Ga abinda malamai suka ce, bari mu ji. Malam yake cewa yanzu a nan ƙala Abu Tibi As-Sundi, Abu Tibi As-Sundi yana ɗaya daga cikin wanda ya sharhin littattafan kutubu sitta ɗin nan. Fi sharhi Tirmizi, a cikin sharhin Tirmizi ya ce alafa'u a nan fa'in nan, ku lura cewa aka yi ƙa'a ko fa fa a faɗara, ba cewa aka yi ƙa'a a faɗara ba, ƙa'a fa a faɗara fata wadda kuma duk fa'i ta biyo baya ko. Sai ya ce tadullu ala annal wudu'a, tana nuna mana ashe alwalan nan murattaban alal qayyi, ita ta sabbaba aman nan. An gane ita alwalar, an gane amai ne ka ya sabbaba ta, shine dalilin aman, shi ya sabbaba yin me, shi ya sabbaba yin alwalar. Wa bi sababihi, sababin yin aman ne ya sabbaba alwalar. Wa huwa la matsalubu, shine abinda malaman nan suke nufi, shine abinda suke nema. An gane da suka ƙaƙabo me, ƙaƙabo cewar amai ya warware alwala. Fatakunu, sai ta zama fa'i a nan wajen hiya lissababiyya, fa'u sababiyya ce, dan fa tana zuwa da manoni da yawa, sai ta zama face ta sababiyya. Fayan dafa'u a nan wajen bihi ma ajaba alqa'iluna bi adamin naqdi, a nan wajen sai ya zama to shine sababin da suka ce alwala me kai amai ya warware alwala. Yace amma la dilala, babu dalili fil hadisi, a cikin wannan hadisi, ala anna alqai'a, akan cewa amai na qidul lil wudu'i yana warware alwala, babu. Yace babu dalili saboda me? Yace li jawazi an yakuna alwudu'u ba'da alqai'i ala wajhi alistihbabi, zai iya yiwa ne, an gane, watakila dalilin da yasa Annabi yayi alwalan nan mustahabi ne, saboda bakinka ya dan jirkita ko zaka so ka kurkure bakinka. Har wasu malaman ma suka ce alwala ce ta lugha, ba alwala ce ta shari'a ba, don a ma'anar alwala a lugha kurkure baki, wanke hannu. An gane ya yi amai, yanzu kuma ka je kai sallah da ɗan yauƙe-yauƙin nan ko da yauƙe-yauƙin nan na bakinka, don haka sai ya kurkure bakinsa, sai ya wanke bakinsa. Sai suka ce zai iya yiwuwa kuma alwalan nan ya yi ta ne ala wajahil istihbabi, mustahabi ne. Amma me Allah Mubarakfuri ya faɗa? Ya ce ƙala sharihu al-Mubarakfuri, mai Tuhfatul Ahwazi kenan ko, wacce da ita ce a gabana ko, to ai malamin da ya tattare sharhin ta ne gaba ɗaya, sai yasa yanzu na ƙyale ta. Kuma qauluhu, faɗin sa da ya ce qa'a, Annabi yayi amai, fata wadda'a, ya ce laysa nassan sarihan, wannan ba nassi ne kuru-kuru ba. An gane, fi anna laqai'a, akan cewa amai naqidul lil wudu'i, yana warware alwala. Saboda me? Lil ihtimali, saboda zai iya yiwuwa an takuna lafa'u littaqibi, kuma shi yafi daidai. Zai iya yiwuwa faɗin nan ba sababiyya bace, littaqibi ce. Tana son ta nuna mana abu, labari take so ta bamu na yin abubuwa da aka yi a jere, shine ma'ana littaqibi. Annabi yana gama amai sai ya alwala. To muna da labari, abinda malamai suke nufi, muna da labarin shin Annabi da can yayi alwala ne, da yanzu yayi amai alwalarsa ta warware? Suka ce duk duniya babu wannan nasu da ya nuna mana sarihan kuru-kuru, ya nuna mana ai an tabbatar Annabi yana da alwala ne, sannan ya amai, don haka alwalarsa ta warware sakamakon aman nan. Me yake nuna mana? At-taqib, yin abubuwa aka yi a jere, yana yin amai sai alwala. To dan wata ila bai da alwalar. Dan Allah ana gane karatun ko kawai labari ake so a bamu? Abun nan ya faru ne, an yi amai, daga yin amai Annabi ya je alwala. At-taqibi take nunawa, amma min duna an takuna al-sababiyya, ba sababiyya bace. Malam yace qala Tahawi, Imam Tahawi ya faɗa Fi sharhi ma'anil athari, wajen 015 ne shi ma. Har yanzu in ji Malam Albani ya ce ba a gama buga shi ba, kamar yanzu ta ganin wata makala ta sa ya faɗa, ana ta tsakuransa ne ana bugawa. Shi sharhul ma'ani din hadisai ne da zai musu sharhi shi ma. In ya kawo hadisan sai ya tattauna su. Mafi yawa hadisan da yake ganin da wannan da wannan hadisin suna da rikici ne, ko a cikin hadisin akwai alamar ɗan rikici da ba za a gane ba, to sai ya ƙoƙarin wayan ma da kai, ya fayyace ma shi, ya fassara ma shi yadda malamai suka fahimta, an gane, yadda magabatanmu suka fahimta. Ga abin da ya ce a cikin littafin: walaysa fi hadhain alhadithaini, ya ce babu a cikin waɗannan hadisai guda biyu, wato hadisin Abu Darda'i kenan da hadisin Saubana, bi lafazi qa'a, da ya zo da lafazin annabi ya yi amai fa fadara, ya sha, ya ci abinci. Ya ce babu dilalaton, babu wata hujja ala anna laqai'a, akan shi aman kana mufattaran lahu, shi ya karya wa annabi azumi ko kuma shi ya warware wa annabi alwala, kamar yadda ya zo a wata ruwayar, ko ba haka ba ne ko? Ya ce inna ma fihi qa'a, kawai labari yake so ya ba mu, ya yi amai fa fadara, sai annabi ya ci kawai, saboda yana ganin zai sha wahala. Wannan shine hikimar da suka kawo wannan hadisi a kitabu siyami. Za mu zo mu karanta wannan hadisi kamar yadda Imamun Nasa'i ya kawo shi a kitabu siyami, Imamu Tirmidhi din ma ya kawo shi a kitabu siyami, ya ƙara fitar da wani fiqihu. Wani fiqihu ne? Shin idan kai azumi, kana azumi sai kai amai, za ka iya karya azumin nan ka ci abinci? Za ka iya, amma da sharaɗi, idan ka san aman nan da kai zai iya raunana ma azumi. Ka san ko amai zai iya yiwa haka, ka ci abincinka, ka cika ciki, ka tashi da rana kwa ya ka kwarar da amai, malam duk ba ka amai da abincin ba, in ka cika kurkure bakin ka ci gaba da azumin ka, azumin ka garau in za ka iya. Sai ka gaba za ka iya ba, ci abincinka, saboda in ka ce za ka ci gaba za ka daku, za ka sha wahala. Ka tabbatar da haka, ci abincinka, bayan sallah sai ka rama ɗaya in na wajibi ne. In ba na wajibi ba ne ma ba matsala, shikenan, bayan ka rama ba, kawai ka ci abincinka. Dan Allah ana ganewa fiqihun da suka fitar kenan. An gane da kyau ko? Saboda zaka ta akwai rauni a tare da kai. Qala al-jami'u afallahu anhu, malam ya dawo kuma yanzu shi ma zai ce wani abu, shi ma babban malamin mu, wato Muhammad bin Ali ko al-Ethiopi, shine in kun ji mun ce qala al-jami'u afallahu anhu, wato ko ban faɗa ba ku rinka kiyayewa, ina nufin mai littafin nan kenan, kamar yadda shine yake wannan laƙabin. Yace amma ba'da al-istidlal bi hadha al-hadisi ala intiqad al-wudu'i bil qai'i, ya ce abun mamaki ne, an gane, ya ce mamakin ma na ban mamaki, a an gane, a ce za a kafa hujja da wannan hadisi akan me? A ce wai alwala ta warware in an mutum ya amai. Yace gaskiya mamaki ne, mamakin mamalan na nisa, domin fa ainan nassu, ina nassi allazi dalla, wanda ya yi mana nuni ala annahu, akan cewa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kana mutawaddi'an qabla alqai'i, da yana da alwala kafin amai. Yace babu nassu. Yace ina nassu, ina nassin da yake nuna mana annabi da yana da alwala sai yanzu ya amai, dan haka fantaqada alwudu'u, sai alwalarsa ta warware bi sababi alqai'i, sababin amai. Yace haza ma la yumkinu almustadillina, ya ce wannan duk masu kafa hujja da wannan hadisin abin da ba za su iya zuwa da shi kenan ba. Fata ammalu, dan haka kai nazari sosai, ka lura ƙwarai da gaske. To kun ji abin da jama'a an gane. Sannan kuma sai ya ƙara da cewa gashi can akwai wata magana da ya faɗa, bari sai mun zo kanta watakila. Ce wannan hadisi yana da matsaloli kamar haka. Ya ce matsala ta farko, hadisin Abid Darda'i da Saubana ɗin nan sahihun, sahihi ne, an gane, ma'ana gangariya ne. Matsala ta biyu, ya kawo mana waɗanda suka fitar da hadisan, ga sunan akalla mutum 13, littattafai malaman hadisi da suka fitar da wannan hadisi. Masala ta uku shine qala Abu Isa wa qad ra'a ghayr wahidin. Mu duba, Abu Isa ya ce akwai mafi yawan min ahli ilimi, mafi yawa daga malaman ilimi, ma'abota ilimi, min ashabin nabi, sahabban annabi, wa ghairihim, da wasunsu, min tabi'ina, daga tabi'ai, sun ga alwudu'a, sun ce za a iya yin alwala, sake alwala, min alqai'i, sababin yin amai, warru'afi, da haɓu. Wa huwa qawlu Sufyan ath-Thawri, wannan shine ra'ayin Sufyan ath-Thawri, Wa ibn al-Mubaraki, da Abdullahi dan Mubarak, wa Ahmada, da Ahmad dan Hanbali, wa Ishaqa, da Ishaq ibn Rahawayhi. Wa qala ba'd ahli al-ilmi, wasu kuma mabota ilimin, kaga ra'ayi bi muka samu. Wasu mabota ilimin kuma sun ce laysa fil qai'i warru'afi wudu'un, babu alwala idan an yamai, ba wajibi ne ka sake alwala ba. Warru'afi da me da haɓo, babu wata alwala, ba wajibi ne akan ka ba, in ka sake mustahabi ne, amma in baka sake ba matsala ba ne. Wa huwa qawlu Malikin, wannan shine ra'ayin Imamu Malik, wa Shafi'i, da Imamu Shafi'i, wa Shafi'i, da Imamu Shafi'i. Magana ta biyu da malamin nan ya kawo, kala ya ce al-istidlalu bi hadisil babi, kafa hujja da wannan babi da wasu malaman suka yi akan alwala ta warware. Malam ya ce mawqufun ala amraini, ana dora shi ne akan al'amura guda biyu, shine sababin da ya ja malamai suka ainihin kafa hujja da shi. Na farko ya ce an takuna alfa'u, fa'in nan ta zamo fi a wajen da ya ce fata wadda'a, ai haka ba cewa ita wadda'a ba ko fa tawadda'a, to ya zamo lissababiya ce, a ce ta sababi ce. Ya ce wa huwa mamnu'un, ya ce kuma ba zai yiwu ba, a nan babu inda za a fahimci sababiya ce, kama arabta, kama yadda ka fahimta. Saboda me? Saboda me ba a fahimci ta sababiya ba ce? Saboda babu inda muka gano alamar da annabi ba shi da alwala. Ai kun fahimta, an gane, babu inda aka gano, babu wani nasi da ya nuna da annabi yana da alwala yanzu ya yi amai, to a nan ne sai kai hukunci ka ce wannan faɗin face sababiyya. To tunda ba mu samu wannan nasin ba, sai mu tafi na biyu kenan. Al'amari na farko ya ruguje, dan Allah kuna ganewa. Al'amari na biyu, malam ya ce an ya kuna lafazu fatawadda'a, ya zamo lafazin fatawadda'a ba'da lafazi qa'a, ya biyo bayan qa'a ne, qa'a fatawadda'a. Da Allah kuna ganewa? Lalle al'amarin nan guda biyu a lura da shi. Annabi ya yi amai, fatawadda'a shi ya biyo baya, ya ce ya zamo mahafuzan, shine wanda malaman hadisi suka haddato mana, wanda suke da ƙwaƙwalwa. Ya ce wa huwa mahallu ta'ammulin, nan kuma mahalli ne na lura, ba haka ne ya faru ba. Ya ce domin wannan hadisi, fa innahu rawa Abu Dawud hadha hadisa, wannan hadisi Abu Dawud ya rawaito shi bi lafazin qa'a fa a fadara, ba cewa i qa'a fatawadda'a ba. Dan Allah kuna gane karatun? Shi ma Imamu Tirmidhi dan a nan ai haka ya faɗa, qa'a fa a fadara, kuna kallon ko? Sannan sai ya ce me? Fatawadda'a. Kaga taqibi za ta nuna, ana ganewa? Sai ya ce wa bi hadha lafazi, da wannan lafazi ma zakarat Tirmidhi, Imamu Tirmidhi ya kawo shi fi kitabi siyami, a kitabu siyami, qa'a fa a fadara fatawadda'a, haisu qala wa ruwiya an Abi Darda'i wa Thawbana wa Fadalat bin Ubaid. Mutum uku ma ya rawaito, ya ce an rawaito hadisin nan daga Abi Darda'i da Saubanu da Fadala bin Ubaidin, annan nabiya qa'a fa a fadara. Haka ya ce, ai ma'ana innama ma'ana hadha, ma'anar wannan karatu, annan nabiya, annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kana sa'iman, yana azumi ne, faqa'a sai ya amai, fada'ufa sai ya ji jikinsa ya rauni. Ina fata an gane, ba zai iya azumin ba, fa a fadara lizalika, shikenan sai ya ci abinci saboda haka. Haka za ruya, haka aka rawaito fi ba'd al-hadith mufassara, wasu malaman hadisin fassarar da suka yi kenan. Sai ce to idan an fahimci haka kenan yanzu, ina fata an gane. Yanzu faman yarumu, ya ce rawahu Tahawi, Imamu Tahawi ma ya rawaito wannan hadisi bi hadha lafazi, da wannan lafazi, fi sharhi ma'anil asari, a cikin littafinsa mai suna Sharhi Ma'anil Asari. Malam ya ce faman yarumul istidlala, duk wanda yake neman kafa hujja bi hadal babi, da wannan babi, ala anna laqai'a, akan cewa amai naqidul lil wudu'i, yana warware alwala, to la budda lahu, dole sai ya je mana bincike, min an ya sabuta, dole sai ya tabbatar mana da cewa la'anna lafaza tawadda'a, cewa lafazin sai ya alwala ba'ada lafazi qa'a ne, ya biyo bayan qa'a ne, mahfuzun, ya ce mana wannan kalma ita ce mahfuziya. Ya ce fama lam ya sabuta hadha al'amrani, idan bai tabbatar mana da waɗannan al'amura guda biyu ba, La yatimmu istidlalu, kafa hujja ba zai zama ainihin ya tabbata ba, wanda kuma ba zai yiwu ba. Kuna jin abin da ya fi tabbata, abin da shine mahfuzi, an gane, qa'a fa fadara, sannan fatawadda, ba qa'a fatawadda ba fa fadara. Dan Allah ana ganewa? Waɗanda suka rawaito masu ƙwaƙwalwa, an gane, masu ƙwaƙwalwa cewa suka yi qa'a fa fadara fatawadda, an gane, wanda suka rawaito qa'a fatawadda fa fadara, waɗannan ƙana kaɗan ne. Ina fata an gane ko? Eh, su waɗannan raunana ne akan waɗancan waɗanda su ne siƙatu. Kuna gane karatun? To don haka yanzu idan an ce ƙa'a fa faɗara fatawadda, malam, hukunci ya tashi daga aiki. Ba zai taɓa yiwa a ce alwala ce ta warware ba a nan wajen. Ana batu ne akan a baka labari, an gane, labari ake so a baka ga abin da ya faru ga annabi. Annabi yana azumi, sai ya amai, sai ya me, sai kuma ya ainihin wato ya karya azumin nan ya ci, ba don kuma bai saboda yana ganin zai samu rauni. Ina fata an gane, sai ya yi alwala. Labari ake so a baka. Wastudilla lahum aidan bi hadisi Aisha anna Rasulullahi qala. Suka ƙara cewa ai wai an kafa hujja da hadisin Aisha da wanda na fara karanto mana, da annabi yake cewa man asabahu qai'un aw ru'afun aw qalasun aw madhayun falyansarif falyatawadda thumma liyabni ala salatihi wa huwa fi dhalika la yatakallamu. Mun ce akhrajahu Ibn Majah. Yace to kuma wannan hadisai ai duk mun kawo su, dukkan su raunana ne, dukkan su da'ifai ne. Yace kaga ba za ka kafa hujja da wannan ba. Ina fata an gane. Sai ya ce dan haka kada ta bayyana, yanzu ya bayyana kenan, min zikir al-aqwali, dangane da ambatan maganganun malamai, wa adillataha, da dalilansu, anna al-qawl rajiha, magana mafi rinjaye, huwa qawlu man qala, shine maganar wanda ya ce innahu la yajibu al-wudu'u min al-qai'i war-ru'abi. Jama'a, ana gane karatun da kyau? Gashi nan malamin ya zo mana ƙarshe, ya ce waɗanda suka ce alwala ba ta wajaba dan mutum yayi amai, dan mutum yayi haɓo, wannan ita ce magana mafi rinjaye. Saboda me? Li'adami dalilin sahihin sarihin, saboda rashin dalili gangariya kuma ƙuru-ƙuru wanda ya fito ya magana ƙuru-ƙuru. Wannan ihtimali yake ɗauka. Wannan nasi yanzu da muke ma magana da ake ƙoƙarin ɗaukarsa a kafa hujja yana warware amai, yana warware alwala, ba sarihi ba ne. In sahihi ne to ba sarihi ba ne, bai fito da magana ƙuru-ƙuru da take nuna lallai annabi da yana da alwala ne ya yi amai sai isa alwala ta warware. Dan Allah ana ganewa? Malamai da dama ba su fahimci haka ba, kuma nassin ma baya nuna haka. Dan Allah kuna ganewa? Sai ya ce wa hadisul babi, da hadisin nan na wannan babi, wa in kila, ko da an ce bisa hatihi, ai hadisi ne ingantacce ko wannan hadisi na wannan babi ko, illa annahu laysa sarihan fi zalika, sai dai bai fito ya faɗa abin ƙuru-ƙuru ba. Li'anna al-ikhbara, domin labari aka bayar, bi wudu'ihi, da alwalar annabi, ba'da laqai'i, bayan amai, bayanun, kawai bayani ne, luqu'il wudu'i, an yi alwala, ba'dahu, bayan an yi amai. Kawai labari aka ba mu kawai bayan annabi yayi amai kawai yayi alwala. Amma ƙuru-ƙuru ko shi annabi ya faɗa, an gane, ko kuma su kansu sahabban su fahimci haka. Ina fata an gane, wasu daga cikinsu babu wanda ya wannan. Kawai labari aka ba mu ga abin da ya faru, annabi ya yi amai kuma ya biyo da alwala bayan ya yi aman. Likaunihi la bayanu, malam ya ce ba bayani ba ne, likaunihi sababan, kasancewarsa wai sababi ne, lil wudu'i, na yin alwala. Iz lam yasbut, domin bai tabbata ba, har yau ba mu gano ba, annahu kana mutawaddi'an, cewa da can annabi yana da alwala, qabala laqai'i, kafin ya amai, hatta yantaqida wudu'uhu, har a ce alwalarsa ta warware. Sai ka mana ya ce wa qala Shehul Albani, Albani ma ya faɗi wannan magana fi Irwa'i, a cikin littafinsa Irwa'u. Albani yana ji da littafin Irwa'u dama, shi ma yana ji da shi, 09 ne. Yace istadalla al-musannafu, musannif mai wallafa littafi, littafin mai sahibi Manaris Sabili, an gane, littafin nan akwai shi a labararin mu ta Malam Ali, Allah ya karasa mana ainihin wato masallacin mu da ake yi, domin ana ƙoƙarin in an gama za a yi labarari a saman sa, inda za mu ci gaba da mai da wannan littattafai, an gane, na Malam Ali, an gane, da kuma shauran waɗanda ma duk suka kawo nasu littattafan. To yana da Irwa'ul Galil din, an gane da kyau ko, a ciki yana da kyau ka je ka duba, kuma a yanzu haka ana samun sama a kasuwa shi kansa Irwa'ul Ghalil din. Sharhi ne na Manarus Sabili, littafi ne ɗirka da ka guda biyu, inda ka san Bulugul Marama haka yake.
Hadisai ne wajen 3000, an gane, da malamin ya tattare su. An gane, da Albani ya zo aikin haji, sai Ibn Baz ya ɗau littafin ya ce, "Malam, da Allah ya mana takhrijin littafin nan, dan littafi ne muhimmi, akwai hadisai da dama, duk kuma na hukunce hukunce." Albani yana karɓar su kamar yadda yake faɗe, ya ce yana zuwa yana duba, sai ga ai daman da hadisan ciki mafi yawa ya takhrijin su, tunda da hadisan da suke ciki dai daman tsakure ne a cikin me Buhari, Muslim, Abu Dauda, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, ai ba su fice nan ba. Shi kuma tuni musu aiki, ya ce nan da nan sai abin ya mun sauƙi. An gane, sai ya takhrijin littafin. Da Allah ana ganewa da kyau ko? Shikenan, ai kara mai zuwa tana zuwa sai ya zo da shi. Ibn Baz ya ce da kuɗi na za buga littafin, da kuɗinsa ya bayar aka buga littafin nan, sannan kuma aka ci gaba da buga shi nan gaba ma ana fansarwa ana siyarwa. Da Allah ana ganewa da kyau ko? Akwai wani littafi da aka fitar da fiqhun da yake cikin sama baki ɗaya. An gane, dan ƙarami ne haka, bai fi girman wannan ba. An gane, duk an fitar da fiqhun da yake cikin Irwa'ul Galilin ma, bayan malam ya tattauna, dan malam in ya kawo wani hadisin yana shigewa baya tattauna fiqhun sa, wani kuma in ya kawo hadisin yana tattauna fiqhun nasa. To malam yake cewa istadalla al-musannifu, musannaf ya kafa hujja bil hadisi, da wannan hadisi, ala anna alqai'a, akan cewa amai yanqudul wudu'a, yana warware alwala, kamar yadda Imamu Tirmidhi ya kafa hujja ko, dan shi ma haka yake nufi. Sai ya ce wa qayyadahu, sai dai shi mai Manarar Sabili ya yi maqaidi, wai bi ma in idza kana fahishan kathiran, wai idan aman mai yawa ne. Yace kuma babu wannan batu a cikin hadisin. Wa hadha alqaidu, ya ce wannan qaidi da yayi, ma annahu la zikra lahu, tare da cewa babu haka cikin hadisin, dan da sai a ji an ce qa'a rasulullahi qa'an shadida ko, da sai su ce annabi yayi amai kathira, mai yawa, ko fahisha, ko mai yawa, ba sai kai amai mai yawa ba ne. Yace to shi sai makaidi, ya ce ai wai amai ne mai yawa. Albani ya ce babu ambatan amai mai yawa a ciki, ya ce albata ta kwata kwata. Yace kuma duk da haka fala hadisu, kaga wannan hadisi, la yadullu ala naqd idlaqa. Albani ma abin da ya ce kenan, ya ce baya nuna alwala ta warware kwata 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 a cikin wannan hadisi. Inji Albani ya ce baya nuna alwala ta warware ko misqala zarra, li'annahu mujarrad fi'lin minhu kawai, domin labari aka ba mu annabi ya aikata abu. Wal asalu, shi kuma asali ka kiyaye a wajen malaman usulu, an gane, malaman qawaidul fiqhiyya ko usulul fiqhi, annal fi'la la yadullu ala wujubi. In an ce annabi ya aikata abu baya nuna wajibi, mafi karanci a ce mustahabi. Ina fata an gane, kauli ne. In annabi ya ce, kamar yanzu da hadisin Aisha ya inganta wanda na fara jawowa ɗin nan ko, da annabi ya ce man asabahu qai'un ko, an gane, aw ra'afun aw kaza aw kaza, falyansarif falyatawadda, kauli ne. To da ya inganta ga kuma aikin annabi, da abun nan sai ya zama lalle wajibi. Dan Allah ana ganewa da kyau ko? To amma aiki mafi yawa in ka ji an ce annabi yayi, wa ghayatuhu, mafi ƙarshen aiki in ka ji an ce annabi yayi, an ya dulla, yayi mana nuni ala mashru'iyyati ta'sibihi fi zalika, akan ana shar'anta mana mi koyi ne da annabi. Kai ma yanzu sai ya zama babu laifi yayin da duka kai amai, malam je ka sake alwala, kurkure bakinka ba matsala, ko kuma sake alwala ba matsala, mustahabi ne. Ina ba ta an gane, amma ba za a ce wajibi ba ne. Wa ammal wujubu, amma a ce abu kaza wajibi ne saboda annabi yayi, malam fala budda lahu min dalilin khasin, dole sai an zo da wani dalili na musamman. Wa hadha mimma la wujuda lahu huna, ya ce wannan kuwa a ce akwai wani kuma wata hujja keɓantacciya wacce ba ta da dalili ne a nan. Walizalika, saboda haka ne zahaba kathiru min almuhaqqiqina, malamai masu bin diddigi, masu tahqiqi, malamai kala kala ne, an gane, akwai yan kabo kabo, akwai yan lanjare wanda su kawai fur, ana ganewa, za su yi karatu kai sai ai hujja kaza ce, bai ba hadisin ya ga ya tabbata ba. An gane, in ya tabbata ma hadisin bai biya gashin malamai sun tafi akan hadisin, me suka ce, wani irin maganganu suka yi. Dan Allah ana ganewa, an gane, shin hadisin ma a'a ya mashahuri ne da malamai suka ɗaukar? Akwai malamai sai sun yi wannan tahqiqin, suna nan da yawa. Yace to irin waɗannan malamai sai isa sai suka tafi ila anna laqai'a, akan cewa amai la yanqudul wudu'a, baya warware alwala. Minhum, daga cikin irin waɗannan malamai, bari mu ga ma ƙwaya ɗaya rak, Shehul Islam Ibn Taymiyya, duk duniya ta yadda muhaqqaqun ne.
Yana daga cikin masu tahqiqi, baya ɗaukar hadisi ƙwaya ɗaya kafa hujja, ko da karanta shi sai ya bi diddigi. Na farko, ba a kafa hujja da hadisi sai ya tabbata tukun, sannan me sahabbai suka fahimta a cikinsa. Na fata an gane. Sannan abu diddigi, ai ta bi diddigi, haka ake yi. An gane, akwai wani hadisin da ya karo da shi tukun mu ga babu hadisin nan sahihi ne, sarihi ne, an gane, aikin annabi ne ko kauli ne. Dan Allah ana ganewa. Shehul Islam yana daga ciki, malamai 100 ne suka samu Shehul Islami, babu ɗaya da ya taɓa karatu a wajensa. Ballantana ce solidarity ne. An gane da kyau ko? Ah, malamin ka dan ka ce da shi Shehul Islam, ai kai daidai ko? Domin wa ka sani? Ai shi ka sani, ya ce kai shi a wajen ka kai shine Shehul Islam ɗinka. Malamai 100 ne. Akwai wani malami da ya yi littafi, duk sai da ya kawo malaman. Wani malamin ma kawai bai taba ganin Shehul Islamu ba, kawai littattafansa ya karanta, ya ce ya cancanta a cewa wannan malamin Shehul Islami, yasa ga zana ce min Shehul Islami. To yana ɗaya daga ciki, banda shi akwai malamai da dama. Shine qala jami'u, Jami'u ya ce, wane ne Jami'u mai tattare mana littafin nan ko? Hadha kulluhu idza sabata ladaina, duk wannan ya ce idan ya tabbata gare mu, duk maganan nan da ake yi, annahu, cewa annabi kana qabala alqai'i mutawaddi'an, kafin ya amai yana da alwala. Ya ƙara dama da wannan magana daga ƙara tabbatarwa. In mun tabbatar da cewa kafin annabi ya yi aman nan yana da alwala, sai mu rinka cewa to watakila shine dalili ko shi ma watakila za mu rinka cewa watakila ko da can annabi ba shi da alwala, ya an gane yana da alwala ne, yanzu da ya yi amai su yi isa alwalarsa tawarware. Malam ya ce walakin hayahata isbatu zalika, mu tabbatar da haka. Malam iya bincike na ban samu haka ba, in ji malamin nan. Don haka batu na gaskiya, in ji malam, anna laqai a warru'afa, amai da haɓo, laisa min nawaqidul wudu'i. Duk malamin da kaga ya kawo su da wannan hadisi ya kafa hujja, an gane, ba shi daga cikin abin da yake warware alwala, ba su daga cikin abubuwan da suke warware alwala abubuwan nan guda biyu. Idan ka yi su, mafi karanci a ce mustahabi ne ka sake alwala ko ka wanke hancinka, kurkure bakinka, ka ci gaba da ainihin wato. Malai ya ce wa qad jawwada, mu karasa ko, wa qad jawwada a Husain al-Muallimu hadha al-haditha, ya ce Husain al-Muallimu ya inganta wannan hadisi. Warawa Ma'marun, ya ce Ma'mar ma ya rawaito hadha al-haditha, wannan hadisi, an Yahya bin Abi Kathirin, daga Yahya dan Abi Kathirin, fa akhta'a fihi, sai ya kuskuro. Me ya kuskuren da yayi? Sai ya ce an Yaisha bin al-Walidi maimakon an Yahya, an gane, an Khalidin kai bin Ma'adana an Abi Darda'i, walam yadhkur fihi al-Auza'iyya. Kuskuren da yake nan, bai ambaci Auza'i a isnadin ba. Wa qala, kuma kuskure na biyu sai ya ƙara cewa an Khalid bin Ma'adana maimakon wa inna ma huwa Ma'adan bin Abi Talha. Wani tahqiqi yanzu Imamu Tirmidhi yake ma, wanda ainihin aka samu kuskure daga wa, an gane, daga Ma'amaru. A ruwayan Ma'amaru yayi kuskure guda biyu. Kuskure na farko, an gane, an ya Isha bin Walidi an Khalid bin Ma'adana, maimakon bai ambaci Auza'i ba. Kuskure na biyu sai ya canza, maimakon ya ce Ma'adanu bin Abi Talha sai ya ce an Khalid bin Ma'adana. Wannan kuskure ne daga gare shi. Ai ma'ana a nan wajen ya ce Imamul Musannaf ya mana nuni akan anna Ma'amaran, cewa Ma'amaru a khata'a, ya kuskuro, fi isnadi hadha hadisi, a isnadin wannan hadisi, fi mawdi'aini, a guri biyu. Guri na farko, a sakada minar sanad al-Auza'i, ya wurgar da Auza'i, wanda shauran duk wanda suka rawaito ba su wurgar da Auza'i ba. Wasani, kuskure na biyu, kala Khalid bin Ma'adana, ya ce Khalid bin Ma'adana, wasawabu, abinda yake daidai, Ma'adanu bin Abi Talha, Ma'adanu dan Abi Talha. Allah madaukin sarki ya datar da mu. Ina ganin sai mu tsaya anan. Allah ya sa masa albarka abinda muka karanta. Allah madaukin sarki ya datar da mu. Sai goben kuma sai mu dora babi na gaba. Wannan su ne littafai ɗaiɗaikun da nake gaya muku. Wannan Albidaya fi ilmin nahawi, kaga za ka iya saye 300 ce da 50. Wannan kuma Albidaya fi ilmin sarfi, ita kuma 200 ce da 50. Duk mutum ɗaya ne ya yi su, kuma dukkansu a cikinsu akwai su anan ɗin. Shine wannan Albidaya ta fi ɗalibul ilmi, wanda Wahid Abdulsalam wani ya tattare shi ma da nasa littattafan da na kuma ɗalibansa da suka yi Albidaya ta ɗin, wanda shi ya nuna musu tsarin. Yana da kyau duk ilimai yanzu mu rinka yin su an ɗariƙil bidaya.
Irin wanda ya cancanta ɗalibi a koya musu, to shine ya tsara su da nasan da na waɗansu ɗaliban, shine sai ya tattare su a nan. Gashi kun gansu, littafi guda 10 ne, 12. Kun gansu. Suna ne ya ce Albidaya fi ilmul aqida, wanda mun yi da waɗansu abokan karatu na nan sun haddace ta ma, Malam Ɗahir yana ciki. Dan a lokacin ita wannan bidaya yana da kyau, gaskiya nake gaya mu, kowa ya je koya yayansa. Domin me? Arkanul imani ne a sittu guda shida, wanda wajibi ne ƙwaya ɗayan baka yi da su mutum da wama zai wuta jahannama. Wajibi ne kai imani da su, fara koya yaranka. Sai ya ɗauko su, sai ya yi su an ɗariƙil bidaya. Sai yasa na koyar da wasu daga cikin abokan karatun nan na akalla sun kai su biyar, wanda kuma wannan lokacin hadda suka yi, dan hadda ake mata, sai da suka haddace. Akwai Albidaya fi ilmin tajawidi. Yaranmu da muke koya musu alkurani, a koya musu tajawidi. To akwai bidaya da ya kamata su haddace ta gata. Akwai Albidaya fi sahihil azkari. Ina da kyau akwai yara azakaru na annabi sahihai, to gajerun azakaru masu kyau sahihai, an gane su ya ware shi ma an sharhi. Shi kansa wancan littafin Albidaya fi ilmi al-aqida yana da sharhi, an gane, ya kai sharhi. Akwai littafai na sharhin sa akalla wajen guda biyar. Na fata ana gane da kyau. Allah da zan zazzakulo muku wasu daga ciki in nuna muku don ku siya. Shi kansa wannan sahihul azkarin amma sharhi. Sannan akwai Albidaya fil fiqhi, ita ce wacce ya sa mata Bidayatul Mutafaqih, ita ce wacce mun fara da kuku maza a wancan masallaci namu da muke ran Alamus, wanda har yanzu ba mu koma ba, wanda cikin wannan kwan Allah ba mamaki wata ran mu samu wata damar, an gane, in Allah ya kaddara mana nan masallacin muka dawo sai mu dora ta din. An kiyaye da kyau ko? Ita ma tana da kyau, littafin fiqhu ne da wajibi ne ka koya ayyanka su taso da fiqhu sahihi gangariya. Dan Wahid Abdulsalam Bali ya alƙawarin zai kawo fiqhu sahihi ne, ko wanda ya inganta ko kuma wanda malamai suka haɗa a kai, su ya tattare mana. Shi ma yana da sharhohi da yawa, an gane. Muhimmi daga ciki akwai at-tawsiqu, an gane, ya fi kowanne kyau a ciki, yana da kyau. Sannan akwai Albidayatul Mukhtasara fi ilmil mawarisi, ilimin gado fa, shi ma yana da kyau ka fara sanin sa a taƙaice ka haddace shi. Akwai Albidaya fi sira, ita ce Alkhulasatul Bahiyya, markaɗaɗɗen tarihin annabi sahihi, shi ma haka malamin ya markaɗe mana mun sauke ta. Ita muka yi a ainihin nan rinji, wanda kwanan nan muka soke ta, shine muka sa Silsilata a Amalul Qulubi. Ana ganewa, ita ma tana da kyau, ita ma akwai sharhohinta ya kai biyar. Na bakwai akwai Albidaya fi usulul fiqh. Usulul fiqh ilimi ne muhimmi, to shi ma akwai bidaya dinsa da ya kamata a ce an yi, yaro ya sani. Akwai Albidaya fi ulumil qur'ani. In kana koyon alqur'ani ya kamata ka san ilimin alqur'ani kamar yadda ka san tajwidin sa. To shi ma an yi bidaya yadda za a koya wa yaro ya fara sanin ilimin qur'ani kafin ya faɗaɗa. Akwai Albidaya fi ilmi mustalahil hadisi, ilimin nan da muke na hadisi. Akwai bidaya da aka yi na abin da ya cancanta mai koyon ilimin hadisi ya fara sani, shi ma a dunkule a taƙaice wanda za ka haddace. Duk inda muka zo muna wannan bayani da yanzu ba zan rinka shan wahala ba, sai ga duk ka kiyaye su. Akwai Albidaya fi nahawi, shine wannan din, an gane, da aka waro mana shi. Akwai Albidaya fi sarfi, shine wannan. Akwai Albidaya fi ulumil balaga, ilimin balaga ilimi ne na ainihin shi ma sanin sirrin arabiyya, kaji su guda 12. Duk waɗannan littattafai an yi su ɗaiɗai ko haka, dan bayan an tattare su a nan shi aka fara kawowa. Sai muka ba su shawara muka ce in kun je ku ce a yi su ɗaiɗai ko, saboda yanzu ƙanƙanin yaro ka ce dole sai ya sai wannan a gabansa, yayyagawa zai, dole a ware duk a yi su irin waɗannan. To duk an kawo su. Idan baka samu wani ba, wata ran za a ci gaba da kawowar, za ka samu wani. Dan Allah na dan ana kawowa wani daga ciki ya kare, wani kuma suna nan da yawa, wanda aka fi siye su suka fi kawowa. An gane, kamar yanzu waɗannan ɗin ana yawan siyan su, don haka akwai sa yanzu haka a kasuwa, kar ka yadda su kare. Biyun kuma ya kamata ka siya, saboda kamar yadda malamin yake cewa kuma ka yi cancanta, ana sauke wannan ɗin sai ayi wannan ɗin, shikenan. Ummul ulumi kenan, min abiha arhamu. An gane, min abiha arhamu annahawi wajtima'u zaina aqwamu, ka hada guda biyun shi yafi. To akwai guda biyu wanda su ma an yi su, su kuma bayan an gama buga wannan ne suka yi su. Haka su ma kai kalalibe suka siya. Akwai Albidaya fi ilmin raqa'iqi, su ma na zo muku da su ana.
Sannan akwai Albidaya fi ilmil qawaidi. Kamar yadda na gaya muku, da ilmul usulu da ilmul qawaidi a haɗe suke, kowanne da bambanci, an gane, amma suna da muhimmanci don sai ka fahimci su zaka fahimci fiqihun addinin Allah. To su ma da ba a samu damar saka su a nan ba, su ma an yi su. In ka haɗa kaga sun zama nawa? 14. A yanzu haka akwai Albidaya fi ilmin raqaiqi a kasuwa din, akwai Albidaya fi ilmul qawaidi, su ma akwai su. Allah madaukin sarki ya datar da mu, Allah ya jibanci lamarin mu, Allah ya gafarta mana. Allahumma ghafir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghafir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghafir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.